Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 52. Tunda asuba da ta tashi bata koma bacci ba, saboda tana da sauran ayyuka na gyaran gida da bata gama ba. Tana yi tana tunanin Allah ya sa dai a janye ƙarar, tunda dai abban ya yi mata alƙawarin za a janye. Babban abin da ya fi bata takaici shine yadda zancen ya fita. Ita ba ita ta yaɗa zancen nan ba, amma kowa ya ƙi fahimtar ta. Ta tsine wa Balaraba sau babu adadi, saboda ta san wannan sharrinta ne. Ba da ita ake zance ba, amma tana naɗewa. Lokacin da suke wayar da yaya Ummu, tana cikin damuwa sosai, shi yasa gaba ɗaya ma ta manta da wata Balaraba. Ita dai tana sa'ar haɗuwa da ‘yan uwan gulma. Zulaiha ta gama mata, yanzu kuma ga na Balaraba. Sai da ta gama tsaf, ta shirya abincin safe. Bayan ta gama ajiye abincin akan dining table, ta dubi agogon bango, ta ga ƙarfe 8:45 na safe. Lokaci ya yi gudu. Sai dai ta gode wa Allah da yara ba su tashi ba. Ta koma kicin ta ɗauko wayarta ta dawo ta zauna a falo, ta kira yaya Maryam, wadda ta sanar da ita su ma ga sanan sun kama hanyar Bauchi. Ta ba ta labarin duk abin da ya faru, inda ita kuma ta ƙara jaddada mata ta ci gaba da lallaɓawa. Tana ajiye wayar Abba ya fito daga ɗakinsa. Bayan ta gaishe shi ya ƙarasa inda take zauna. Ya dube ta ce, kin sa wayar layi ne ko kin samu kin yi swapping? Ta sunkuya da kai sannan ta bashi amsa. A'a, wani ne na siya. Wancan ai kai ne zaka iya min swapping ɗin. Haka ne fa, to bari na fita yau ko a bashi tunda kin samu wani. A'a, gara dai a yi, don kaga ko fayil ɗina na makaranta ma shine a kai. Gara dai a dawo da shi. To za a dawo da shi insha Allah. Gabanta sai faɗuwa yake kada ya taso da magana iPhone ɗinta. Sai wasu 'yan soshe-soshe take. Ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, bari na shiga cikin gidan, idan na dawo sai na ci abincin. Ta yi ajiyar zuciya bayan ya fita, ta miƙe ta shige ɗaki. Yadda take ta sinne kai tana soshe-soshe ya ba shi dariya, dan bayan ya fita sai da ya murmushi. Ya san ta zata zai mata magana wayarta ne, amma ba zai yi ba. Zai jira har sai ita da kanta ta kawo kanta da zancen. Ya dai yi alkawarin shi da kuɗinsa ba zai sake saya mata waya ba, ko me za ta yi. Sai dai idan ita ta siya ko wani ya siya mata. Tun da gashi nan ya bata iPhone a lokacin da take da tsada ma, amma ta je ta siyar 90,000. Yaran ne su kaɗai a falon momi suke hidimarsa suna cin abinci. Yana shiga bayan sun amsa sallamarsa suka gaishe shi. Ya ƙarasa ya zauna yana faɗin, ina momin? Ko bata tashi ba? Khalifa ya bashi amsa, ta tashi yanzu ma ta koma ɗaki. Ya tashi daga inda yake zaune ya wuce ɗakin nata. Tana zaune akan dadduma, ta jera kwalaben turaren wuta da humra a gabanta tana zuba waɗanda aka saya a leda. Bayan ta amsa sallamarsa ya ƙarasa ya zauna a gefen gado. Ya ce, a'a, bari na zauna na kwashi ƙamshi. Ya na ga ana ta karkasawa a leda. Ta ɗan yi murmushi a taƙaice. Siya aka yi zan bayar a kai wa masu shi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kasuwa mai albarka. Hajiya Rabi. Ya faɗi yana janta da hira. Ta amsa ita ma tana murmushi. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya kula dai bata cikin yanayin walwala, duk da ya san dalili, kuma ya san tana jin haushinsa. Ya gyaran murya. Rabi. Na'am. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya yi shiru bai ce komai ba, ita kuma ta ci gaba da aikin da take. Ya ga dai tabbas ba za ta kula shi ba. Da haka ya sake kiran sunanta. Rabi. Ta saki leda hannunta bayan ta saka kwalaben turaren a ciki, ta ɗago ta dube shi. Na'am. Ya kalle ta saka haɗa ido, kamar yadda yake nazarin fuskarta. Sannan ce, don Allah ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ba wai ina goyon bayan Sauda ba ne, saboda tabbas na san ta cutar da ke, wanda a cikin hakan ni ma ɗin ta cutar da ni. Idan kuka je kotun nan, kin ga ai abin ba zai yi daɗi ba. Kuma a ce yanzu ina nan matsala a tsakanin matana sai an je kotu? Ina ga ai tun da ba rai aka kashe ba, zai fi kyautuwa ku yi sulhu a nan. Duk da idan kin ce sai an je kotun fa ba wai zan hana ba ne. Wannan cutarwa da ta miki, na san babban abu ne, kuma ni ma ya taɓa mutunci na. Allah ne kawai zai bi miki haƙƙinki. Shi yasa nake haɗa ki da Allah ki yi haƙuri, tunda kin ga ita ɗin ma yanzu ta gane kuranta. Ta yi murmushi, ta kalle shi suka sake haɗa ido, ta kawar da nata idanun ta kalli gefe. Ka yi haƙuri ka fahimce ni, ba wai na ƙi jin magana ka ba ne, amma idan mun yi sulhu a gida, ya za a yi waɗanda ta gaya wa zancen a waje su sani su daina yaɗawa? Har yanzu fa magana ake a unguwan nan, don ko jiya a Islamiyya sai da wata ta yi min magana. Ni kai na ban zata abin ya kai girman haka ba.
Amma ka san yanzu wasu zancen da suke? Shine wai ƙanjamau ne da ni. Shi yasa kishiyata ta bar min gidan, kar in shafa mata. Ina fita ana nuna ni a unguwa, ana nuna yarana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ki ce ni ma ɗin kallon da suke min kenan. Wai me yasa ne mutane suke son su ɗauki maganar da ba ta alkhairi ba su ta haɗawa? Ta taɓe baki ta kau da kai. Gaya musu aka yi aiko? Ita magana lokacin da take cinka ne kake riƙe ta da linzaminta. Amma da zarar ka sake ta ta fito, to mutane za su ja linzamin nata ne su kai ta inda suka ga dama a yayin da suke so. Ba shi da abin da zai sake faɗa, da haka ya shiru. Ita ma ɗin ta yi shiru, kowa da abin da yake tunani. Juma kaɗan ya ce, Rabi. Ta ture ledojin da zuwa yanzu ta gama zuba kayan a ciki ta ƙuƙƙulle. Ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Duk da haka babu abin da zan iya miki sai dai na ƙara baki haƙuri. Kuma duk da haka zuwa goben, ki sake duba yiwuwar janye wannan ƙara a samu sulhu a gida. Insha Allah wannan magana idan muka barta za a gaji a daina yin ta. Tunda ni dai ina nan tare da ke da izinin Allah. Jama'a kaɗan ya miƙe tsaye yana faɗin, bari na je in shirya in fita, kada ce fa ke samu matsala ko? Ta yi dariya, gara kan ka ba da himma, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Bai daɗe da fita ba Madu ya bugo mata ƙofa. Ta ce ya shigo. Yana shigo ya zauna nan kusa da ita, ya ce, Hajiya Momi mai turare, bari in ɗauko riga ta ki goge hannu, yau in shiga kasuwa ina ba su ƙamshi. Suka yi dariya, jima kaɗan ya ce, Momi, Abba cewa yake janye ƙara ko? Ta kalle shi da mamaki, da a iya saninta ba a yi wannan zancen a gabansa ba. Ta san dukansa da kanta ta gaya musu halin da ake ciki. Dama da ma shi ne yake biyan lauya duk wani charges kamar yadda Abba ya buƙata. Jiya kawai suka fara magana janye ƙara, amma wai har ya sani. Da ya murmushi, ta ce, CIA officer, haka ya ce, akwai matsala ne? Mm. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci, tana kallon sa yana sata kallon fuskarta. Ya juyo ya fuskance ta gaba ɗaya, ya marairaice, ya ware tafukan hannayensa kamar mai bara. Momi, don Allah karki janye. Ta ɗan zare idanu tana murmushi, ta ce, Muhammadu, kai baka son zaman lafiya ko? Ya kawar da kai yana shafa ƙiya. Wallahi Momi kin san ba haka ba ne, amma yarinya nan bata da mutunci ne ko kaɗan. Ya kamata a ja mata kunne ta ji zafi. Ta ɓata rai. Matar uban ta kace yarinya? Ya kau da kai yana tunanin ta inda zai ci gaba. Kafin ya magana aka sake buga ƙofa, ta ce a shigo. Salim ne, yana shigowa kafin ya rufe auta ma ya biyo bayansa, inda ya bar ƙofar a buɗe. Suka zauna a gabanta suka zuba mata ido. Madu ya ce, Momi, don Allah kar ki janye. Salim ya ce, ai ba za a janye ba Momi, ki bar ta kawai ta je ta yi bayani. Ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ta ma rasa me za ta ce. Kafin ta ce wani abu, Ahmad ya shigo da kofin shayi a hannunsa. Bayan sun amsa sallamarsa ya zauna a gefen gado, saboda kusan sun cike ƙasa. Momi, wani mitin ɗin sirri kuke yi ne? Ba a kira wani ba? Ya faɗi kafin ya gama zama. Ta yi dariya, ta ce, a ƙannanka ne suka zo su zuga ni, wai ne shari'a da matar ubanku. Ya yi dariya yana duban su, ya ce, me kuke ci na baka na zuba? Ai jibi ne ranar da za a tsine uwan mai ƙarya a bainar jama'a. Ai babu fashi. Ta bi shi da kallo, gaba ɗaya yaran suna bata mamaki. Ahmad ɗin ma da take jin zai bi layin masu bata haƙuri, yau shi ne ke wannan magana. Sai kai dariya gaba ɗaya. Salim ya ce, Momi, wallahi ba za ki gane wulaƙancin yarinyar nan ba. Da ba nan fa baki ga rashin mutuncin da ta dinga yi ba. Auta ce, sosai kuwa, gasa ta tsiya. Ta juya za ta yi magana, Khalifa ya ce, ƙwarai ma, nan aka kama yaro da siga da kaji, har da fulawa, ta kunsa masa wai zai kai wa ummanta. Wallahi a tsakar gida ya bari Abba ya kama shi. Ta kama haɓa tana mamaki. Kafin ta ce wani abu, Ahmad ya ce, kuma mu ɗin ma ba barin mu tai ba. Don wallahi da ta samu dama ba za ki daki tarar da mu ba. Shi Madu kuwa har aljanu ta tura masa. Ta kama baki tana zaro ido. Maganar maman Farida ta tabbata kenan. Kai Amadu, yaushe aka yi haka kuma? Wa ya ce maka ita ce? Nan suka labarta mata yadda abin ya faru da kuma abin da aljanin ya faɗa ta bakin Madu. Khalifa ya ce, kin ga kowace mace ce a rayuwarsa da za ta turo aljanu su tafi da shi kan dutse a wannan lokacin idan ba ita ba. Ta buɗe baki za ta yi magana, Ahmad ya ce ita ce kawai, saboda tana jin haushinsa yadda suke da Abba. Tunda ko me za ta ce a siyo mata ko a bata kuɗi, sai dai a ce Madu ya bata. Mami ta ce, Allah ya kyauta, ko ma wace ce za ta gani a kanta. Idan kuka biyo irin wannan, sai a zo a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Madu ya ce shi kanshi abban fa saura kaɗan ta kai shi lahira. Baki ga yadda ya dinga amai da gudawa ba, sai da ya kwana a asibiti. Ahmad ya ce sai ma kin ji tsiyar da ta masa.
Shi da Madu suka ƙyalƙyale da dariya. Ta kuma faɗin, "Ai ni ban ce muku zan janye ba. Ko da za a yi sulhu ma, to sai dai a yi shi a kotun, amma ba a gida ba. A yi kowa ya shaida, tunda ita ma ba a ɗaki ta yi min sharrin ba." Yawwa momi. Nan suka zauna suna ta bata labarin abubuwan da suka faru da ba su gaya mata a baya ba. Har sai da Salim ya nuna mata bidiyon damben Sauda da Zulaiha suka yi ta dariya. Ta ce, "Amma dan Allah Salim ka goge wannan bidiyon, ka ji ko? Ba na son lalata." Ya mai da wayarsa aljihu yana faɗin, "Ai zan goge momi." Shi kuwa Abba a hargitse ya fito daga wajen momi. Yadda ya ji tana faɗin wai har ana cewa ƙanjamau ce da ita, abin ya firgita shi. Wato yanzu kenan shi ma kallon da ake masa kenan? Wani wace irin masifa ce? A haka ya koma falon Sauda. Babu kowa a falon, don haka ya wuce ɗaki ya shiga wanka. Yana yi yana tunani. Kwakwalwar shi ta kasa hutawa. Wai menene zancen da mai aikin Sauda ta ji tana faɗa har ake waɗannan maganganun? Jiya ta gaya masa wasu sun daina kula ta, yau kuma ana gaya mata wai tana da ƙanjamau. Shi yasa ta tafi. Kada Sauda abin da ta ce wa mai aikin ta kenan kafin ta tafi. Yana fitowa daga wankan ya shirya ya fito falo. Zuwa lokacin ita da yara duka suna falon suna cin abinci. Ya wuce su bayan ya gaisa da sanarwa da suke ta masa magana. Ya zauna akan tebul ya fara cin abincin. Kafin ya gama cinye abincinsa, yaran sun gama duk sun fice tsakar gida. Ta kwashe kwanukan, ta da kan tebur ɗin ta zauna a kujerar da ke gefen wanda yake zaune. Kallanta kawai ya so ɗaya mai da hankalinsa kan kwanon abincin. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya gama cinye burodin da shayin, saura farfesun kifi. Ya ɗauki cokali ya fara shan farfesun. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Abba Nawara, kun yi magana da momin kuwa?" Ya kalle ta suka haɗa ido. Kafin ta gane me hakan yake nufi, ya ajiye cokalin da yake hannunsa a cikin kwanon, kamar wanda cokalin ya yi wa zafi, ya tsatsare ta da idanu. Wai wannan magana da ake ta yi, yaushe ita mai aikin naki da kika ce ita ta fitar da magana ta ji? Na san dai lokacin da kika yi magana nan da daddare ne, ba ta gida. Da kika maimaita kuma da safe ba ta zo ba. To a ina ta ji? Ta ji tambayar kamar daga bakin ɗan sanda ko lauya. Ta ɗan diriri ce, musamman da ya tsatsare ta da ido. Ta sunkuya da kai tana so saƙiya, kafin ta ce ai ba a lokacin ta ji ba. Mamaki ya bayyana a fuskarsa. To a yaushe ta ji? Addu'a kawai take Allah ya kawo wani abin ya ɗauki hankalinsa, saboda ba ta son ta bashi amsar. Shi kuma ya ƙi ya daina kallonta. Bai ba ta ƙofar ta yi masa ƙarya ba, da haka ta gaji da shirin ta ce, "Dama ina waya ne, nake tunanin ta ji. A lokacin ni ina kicin, muna wayar ne ita kuma tana wanke-wanke a bayan kicin." Tsananin mamaki ya ƙaru a fuskarsa, yayin da kansa ya ƙara kullewa. Ya gyara zama ya jingina da bayan kujera har lokacin idanunsa na kanta. Au, ashe ma ke kika ɗauki waya kika dinga yayata zancen da kanki. Haka kawai ki tsara wa kanki zance, kuma ki hau yaɗawa ta waya. To ai ke ce kenan kika fitar da zancen, kika bayar da shi a matsayin abin da kike da tabbas a kai. Ai mai aikin ki bata da wani laifi, tunda ta yi saurin katse shi, saboda yadda yake nema ya ce ita kaɗai ce mai laifin. Wallahi ita ce, ni babu wanda na gayawa. Hawayen da take riƙewa suka kubce, ya harare ta. Kika ce mun waya kike ta ji. To wa kike gaya wa zancen a waya? Bayan kuma sai da na ce miki ki bar wannan magana, amma saboda ban isa ba, kin saka sharri a zuciyarki, har waya kika dinga yi kina yaɗawa. Ta ja sheƙa tana share fuska. Ni fa ba yaɗawa na dinga yi ba. Yaya Ummu ce fa kawai na gaya wa a waya, kuma daga ita ban sake gaya wa kowa ba. Ummu, Ummu, ya faɗa cikin yanayi na mamaki da ɗaga murya. Kukan da take ya ƙara yawa. Kafin ta ce wani abu ya ci gaba. Sai da na ce miki ki bar maganan nan, amma saboda ki nuna min ban isa ba sai da kika kira Ummu kika gaya mata. Kika gaya wa Ummu matata ta je karuwanci ta ɗebo ƙanjamau. Wato dama Ummu ce ta ce ki tafi gida, ke kuma kika tafi ko? Wai yaushe za ki gane Ummu so take kawai ta kashe miki aure ne? Cikin shekar kuka ta ce wallahi ba ita ce ta ce na tafi ba Allah. Ya sake hararta. To ni na ce ki tafi kenan? Ta san kuya da kai tana shekar kuka, tana kokawa da malolan da ya tokare mata makogaro, har yake so ya sa zuciyarta ta fashe. A riga an gama magana da shi, an ba shi haƙuri, amma yanzu yana nema ya mai da magana baya. To me ya je momin ta gaya masa? Magana shi ce ta katse mata tunani, yana magana cikin ɗacin rai. Sai da na gaya miki ki bar maganan nan, amma saboda kin raina ni biki bari ba. Sai gashi nan kin gaya wa Ummu ta yayata ki a gari. To sai ta zo ta raka ki kotun ta kare ki, ko kuma idan an yanke miki hukuncin bulala, a raba muku ke da ita. Cikin shashshekar kuka da murya ƙasa-ƙasa ta ce wallahi ba ita ta kawo zancen unguwar nan ba, Balaraba ce.
Allah ita ce. Sai kuma ke da kika fara shi ba? To kya je kotun kya yi musu bayani. Ya miƙe a fusace ba tare da ya ƙarasa cin abincin ba, ya wuce ɗaki. Kafin ta yi wani yunƙuri ya fito a shirye ya wuce ta, ba tare da ya kalli inda take ba. Da yake Madu da Salim sun riga sun fito suna jiransa, mota kawai ya shiga suka fice. Rana haka yi wuni a kasuwa cikin yanayi na rashin jin daɗi, dukansa su biyun iyalansa ne. Ya za a ce yana nan da ransa da lafiyarsa matansa suna shari'a a kotu? Kamar shi, a ce ana nuna matarsa a unguwa ana mata kallon lalatacciya? Kuma a ce wai ɗaya matar tasa ce ta faɗi zancen har aka ji? Bai taɓa jin takaicin rashin ɗaukar maganar shi da Sauda ba ta yi ba kamar yadda yake ji a halin yanzu. Yana so ya ga laifin Ummu, amma zuciyarsa tana nuna masa da cewa Sauda ce ta fara fitar da magana. Bayan shi da kansa sai da ya ce mata ta bar magana. Ya san ba a yi Momi adalci ba, duk da a can ƙasan zuciyarsa yana so ta haƙura. Sai dai idan ya tuno wai ita ake tambaya tana da ƙanjamau, sai ya ji gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki. Yanzu kenan shi ma kallon da ake masa kenan? Bai taɓa nadama koran Momi daga gidansa ba kamar yadda yake yi yanzu. Tabbas wannan abin da ya aikata guda ɗaya shi ya janyo wannan matsala. Da zai iya da ya mai da hannun agogo baya ya share wannan abin a labarin rayuwarsu. Duk da cewa ya kasa gane dalilin da ya sa su biyu matansa suka kasa fahimtar juna. Har suka isa kasuwa bai samu amsa tambayoyin da kwakwalwarsa take biya masa ba. Ba tare da ya ce masa komai ba, ya fice daga motar, ya shige kasuwa ya ba su nan, suna tunanin ko ya shiga damuwa ne, saboda Momi ta ƙi yarda ta janye ƙara. Yadda ya bar ta haka ta wuni cikin matsananciyar damuwa, bata taɓa zaton zai ɗau zafi haka ba. Yana matuƙar son farfesun kifi, amma haka ya tafi bai ƙarasa cinyewa ba, saboda ya rufe ido yana ta mata faɗa. Ba ya faɗan ne ba ta takaici ba, saboda kawo yanzu ta riga ta gane ta yi laifi. Amma ya ma ƙi ya saurare ta, so yake kawai ya ce laifinta ne, ita da ya Ummu. Har azahar tana share hawaye tana ajiyar zuciya. Nawara sai faman tambayar ta take, "Ummu, idon ki ciwo yake ne?" Dole haka ta amsa, ta ce musu yaji ne ya shigar mata idon. Can bayan azahar wayarta ta yi ƙara, suna zaune a falo ita da yaran suna kallon katun. Da gudu Nawara ta tashi ta ɗauko wayar akan dining, ta kawo mata. Tana kallon sikirin ɗin ta ga yayan Maryama ce, da haka ta tashi daga cikin yaran ta shige ɗaki. Bayan sun gama gaisa ta ce, "Ban ji ki ba, Momin ta haƙura?" Kawai sai ta rushe da kuka. Subhanallahi, me kuma ya faru kike kuka? Ta share hawayen tana nemo muryarta da kyar. Ta ce, ta ce ba za ta janye ba. Shi ma Abban Nawara yanzu ya gama mun faɗa ya fita. To shine kike kuka? Saboda an miki faɗa? Ai dole a miki faɗan wannan aika-aika da kika yi. Wallahi gara ma ki share hawayenki ki nemi mafita. Baki gani ba fa yayan Maryam, kamar zai doke ni wallahi. Haka zaki haƙura ki ci gaba da bashi haƙuri. Ita ma momin ki ƙara bata haƙuri. Dan gaskiya bana so a je kotun. Ke ko a yaran nata ma idan da wanda kike ganin zai saurare ki, ki same shi ki ce ya bata haƙuri. Kin san uwa da ɗa, sai ki ga ta janye. Baki san halin yaran nan ba ne. Naki halin kawai na sani. Ta yi shiru don ta gane baƙar magana Maryam ɗin ta faɗa mata. Kina ji na ko? Ki dage da addu'a. Ki bi dare ki yi nafila ki roƙi Allah ya ba su haƙuri gaba ɗayansu, kuma ya sa a daina yawo da magana. Ke kanki ma ki roƙi yafiyar Ubangiji, don wallahi wannan abin da kika yi laifi ne a wajen Allah mai girma. Kina ji na ko? Eh, zan yi. Yauwa, kin ga jibi ne. Ki dage yau ki bi dare Allah ya saukar musu da haƙuri. Insha Allah ba za a shiga kotun nan ba. Insha Allah. Sai kuma ki kiyaye gaba. Komai ƙiyayyarka da mutum, ba komai kake jifansa da shi ba. Ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru. Suka yi sallama suka aje wayar. Ta aje wayar akan madubi ta ƙarasa ta zauna a gefen gado kamar wadda aka jefar. Hawaye suka ƙara ƙwace mata, ta ɗora hannu a ka. Yanzu kowa ma laifinta yake gani, amma gaskiya Balaraba ta cuce ta. To ko dai yayi Umman ce ta yaɗa zancen? Kai, amma yayi Umma ai bata san kowa a unguwan nan ba. Da haka dole sai dai Balaraba. Ina ma bata furta wannan magana ba. A yadda ta zata daga wannan magana Abba zai juya Momi baya. Amma yanzu fata take a ce mafarki take yi, wanda za ta farka yanzun nan. Fata take a ce bata yi wannan zancen ba, wani kuskuren aka samu. Haha, wai na ce ashe wuya ko da magani ba daɗi. Jikin ta ƙaura ya yi la'asar. A'a, kika ce ba kya ji, ashe da kunnuwanki. Lallai Momi ta ci tauri. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.